نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin, 5 ko 6 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1439, wanda ya daidai da 21 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2018. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Ci gaba da tafsirin aya ta 135 a Suratul Bakara, wadda Allah Maɗaukakin sarki ke ba mu labari akan Yahudu da Nasara, irin kiran da suke ma al'ummar musulmi a lokacin Annabi na cewa su bi tafarki na Yahudanci ko tafarki na Nasarananci za su samu shiriya, wanda musulmin jiya ba su karɓa ba. Suka ƙi karɓar wannan gayyatar ta Yahudu, suka ƙi karɓar gayyatar Nasara, suka yi tsayinsu a kan karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda a yau Yahudawan da Nasara suka dunkule suka zamo abu ɗaya, suna kira zuwa ga abu guda, shine secularism. Su ga cewa sun raba kowa da addini kwata-kwata, kai baka Kirista, baka ba Yahudi, baka Musulmi, kana zaune a cikin duniya alhalin kasancewar baka kosan wanda ya halicce ka ba. Gyara volume ɗin. Baka kosan wanda ya halicce ka ba, baka gamsu da cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ke halitta ba. To sun biyo muna hanyoyi daban-daban, domin ba kira na baki kurum suke yi ba, a'a, sun biyo hanyoyi daban-daban, wanda na daga cikin waɗannan hanyoyin da suka bi wajen su ga cewa sun yi wannan kiran kuma sun samu nasara ga wannan kiran nasu. Kamar yadda na yi bayani shine sun bi hanya ta Cold War da kuma physical war. So ƙarƙashin Cold War mun ta bayani na abubuwan da suka aikata muna na irin kiraye-kiraye da kuma dubarun da suka yi amfani da su wajen su ga cewa sun raba mu da addinin Allah. To wanda dukkanin dai manufa ta Wannan Cold War, yaƙi da ruwan sanyi, shine a ga cewa tun da su Abubakar As-Siddiq al-Akbar jiya ba su karɓa ma Yahudanci ba, ba su karɓa ma Kiristanci ba, to yau da ƙarfi da yaji a yi amfani da ƙarfin ilimi da ƙarfin tunani a ga cewa an raba ka da addinin Allah. Bisa ga wannan suka ce za su yi amfani da hanyoyi na dabara. Bancin dai sun mayar da ɓangare sun zama 'yan ƙwallo, ɓangaren musulmi sun zama mawaƙa, ɓangaren musulmi sun kasance 'yan kallon fina-finai, ga zina ta yawaitu a doron ƙasa, ga sauransu. To tunanin ma naka na musuluncin za su canza shi. Don haka suka ce za su rarraba kan musulmi su yi musu ɗaiɗaiɗai. Dama tun inda aka fito baya sun shigo cikin addinin Allah, sun raba kan musulmi, sun mayar da musulmi sun koma ƙungiyoyi daban-daban, wanda ta yin haka suna ganin cewa ƙarfin musulmi zai tafi. Domin kuma dama musulmi ba su dunƙule suka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya ba, to ba za su zauna da ƙarfinsu ba, ba za su zauna da izzarsu ba, ba za su zauna da matsayinsu ba. To a jiya sun kakkasa musulmi zuwa ƙungiyoyi irin Mu'tazila, ƙungiyar Murji'a, irin su Khawarij, irin su Kadariya, su Rafida, har aka matso nan kusa-kusa suka tayar da wani annabin ƙarya wanda ake kira Mirza Ghulam Ahmad Al-Qadiyani, wanda mutumin Indiya ne. Duka shekarun shi da mutuwa shekaru 73 ne, shekaru 70, shekaru 110. Duka mutuwar shi yau shekara 110 ne. Ya fito a ƙasar Indiya a garin Qadian, yana kiran mutane yana cewa shi annabi ne, wanda babu shakka masana sun tabbatar da cewa yana yi ma ƙasar Burtaniya, ƙasar Ingila aiki ne. Su suke biyan shi, su suke ɗaukan nauyin shi, su suke ba shi kariya da komai. Wanda su kuma wannan aiki ne na CIA wanda suke iyarwa a ga cewa an yi ma musulmi ɗaiɗaiɗai. Ya fito bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan zamanin wanda motoci ke tafiya a cikin shi, ya ce ai shi manzon Allah ne, ya ce shi ne Annabi Isa alaihi salatu wassalam da aka ce zai dawo, sa'annan kuma shi ne Mahadi. Ya ɗauki mutane daban-daban. Yanzu haka a ƙasar Indiya yana da sama ga mutum 40,000 waɗanda suke bisa ga addinin shi, cewa shi manzo ne bayan wucewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda musamman har littattafai yake da su waɗanda ya rubuta, suna karatunsu kamar yadda kake karatun Alƙur'ani, sa'annan kuma suna karatun Ƙur'anin, ba su yadda Ƙur'anin ba. Akwai littafin Tazkiratu Shahadatain, sa'annan akwai babban littafin shi Barahinul Ahmadiyya, wanda shine mafi girman aikin da ya yi. Littafi ne wanda ya rubuta bayanai ga sunan masu muni daban-daban, yana mai tabbatar da cewa shi annabin Allah ne, shi ne Annabi Isa alaihi salatu wassalam da aka ce zai dawo, kuma shi ne Mahadi. Yana amfani da wani hadisin ƙarya na la mahadi illa Isa, cewa ai da mahadi da Annabi Isa duk guda ne. Ta yau shekara 110 da mutuwar shi, amma kuma abin bai tasiri ba, ga musulunci sai daɗa tafiya yake yi. Sai suka ga su ƙyala musulunci ya ci gaba da tafiya haka, ga malaman sunna suna ta tasowa suna karantar da mutane sunnar Annabi. To idan ku suka ƙyale, nan gaba za a samu jama'a mai yawa waɗanda suke riƙe da musulunci, musulunci na gaskiya, musulunci irin na su Umar Alfaruk. Don haka suka ce to mafita ita ce har yau dai mu ƙara rarraba kanunsu, mu fito musu da ƙungiyoyi waɗanda suke ɓata musulunci, sa'annan mu jefa musu wata mummunar fahimta wadda take rusa musulunci.
Fahimta wadda tana cin musulunci kamar yadda HIV yake cin garkuwar jiki, haka wannan aƙidar. Sa'annan aƙida ce wadda za ka ji ta da muni, amma kuma kai baka sani ba, kana nan kana aiki da ita. Da yawan mutane idan ka tambaye zai ce ni dan sunna ne, amma wallahi ba aƙidar sunna yake yi ba, yana aƙida ce ta Yahudu. Sai dai shi bai san yana yi ba, amma tunanin nashi tuni an riga an yi faɗa da shi, intuitively an jefa mishi wannan fahimtar ba tare da ya san yana yin ta ba. To a wannan zamanin namu suka fitar da fahimta ta liberal form of Islam, musulunci wanda yake mai sassabcin ra'ayi. Za a ce 'yan tsatsauran ra'ayi addinin musulunci, sannan za a ce akwai masu sassabcin ra'ayin addinin musulunci ko? To wannan sassaucin ra'ayi na addinin musulunci suka karantar da malamai, suka kuma ba su kuɗaɗe, suka ba su ƙarfi da kariya mai yawa, suka ba su dukkanin abin da ake buƙata wajen yaɗa manufofi. Malaman suka shiga uwa duniya suna yaɗa wannan nau'in na musulunci, wanda da yawan ƙasashe wallahi yau wannan nau'in na musulunci ya ci mutane. Da yawan mutane suna nan suna aiki. Isu dai ƙasashe ma inda ake cewa ƙasashen musulmi ne, kashi 90 cikin ɗarinsu duka suna aiki ne da irin wanga nau'in na musulunci. ‘Yan ƙalilan ne suka kuɓuta. Sa'annan mutane ɗaiɗaikunmu da yawanmu muna aiki da wannan fahimtar, amma ba mu san muna aiki da ita ba. Sai dai akwai waɗanda kuma su ga fili suke fitowa ma sun san abin da suke yi, kuma ga fili suke fitowa suna kira zuwa gare shi. Wannan nau'in na musulunci abin da yake kira shine a dawo a sake fassarar musulunci ga baki ɗaya. Dukkanin magabata da suka yi tafsirin Alkur'ani a aje musu abinsu. Don haka tafsirin Alkur'ani irin su tafsirin Imamul Mufassirin Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari sun ce a yi fakin ɗin shi gefe, bai da wani amfani. Tafsirin irin na su Ibn Kathir sun ce a kai gefe a aje, baya da amfani. Tafsirin irin na su Imamul Qurtubi sun ce a kai gefe a aje, bai da amfani. Dukkanin wasu tafsirai na da da na yau sun ce a kai gefe a aje, duka waɗannan tafsiran zai a outdated, sun expiring. A dawo mu 'yan yau mu zauna mu fassara Alƙur'ani gwargwadon yadda za mu iya karkatar da ma'anonin shi ya dace da abin da ƙasashen yammacin Turai suke kira zuwa gare shi. A fassara Alƙur'ani ya daidai da ƙa'idodi na ƙasashen Turai. Suka ce kai hatta da mai batun a ce Imamul Mufassiri ne Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari, ko kuma a ce Ibn Kasir ko Imamul Qurtubi, ko a ce su Malam Abdullahi da suka yi tafsirin Alqur'ani, a aje su gefe, duk da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai isa ba. Abin da suka faɗi kenan. Suka ce to ai ko Annabi Allah bai ƙyale shi haka nan ba, ana ce ma Annabi objection ba daidai ba ne. Don haka su in sun ce Annabi ya yi ba daidai ba, ba su suka fara ba, suka ce Allah ya fara. Domin ko Allah Maɗaukakin sarki ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى.
وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
La haula wala quwwata illa billah. Suka ce ai lokacin da makahu ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, makahu ya zo yana so ya gana da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma kuma Annabi na tare da manyan Ƙuraishawa yana ganawa da su, yana ƙoƙarin musuluntar da su. Makahon nan na zuwa a basa, sai Annabi ya ɓata rai, wata walla, ya juya baya. Allah madaukin sarki ce an ja'ahul a'ama, don makahu ya zo mishi. Suka ce to ayoyin nan 10 na farko dai a taƙaice Allah ya zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su, kuma ya nuna Annabi bai yi daidai ba, ya mai da hankali ga makahon nan ya fi ya mai da hankali ga waɗannan mutanen. Suka ce ashe duk da Annabi yana nashi ijtihadi, ya nashi tunani, ya nashi hukunci, ya nashi hadisi, ya kuskure. Wallahi abin da suke faɗi kenan. Malami zai tashi bisa mimbarin Juma'a yana faɗa muku haka. Ka je ƙasashen duniya yau, ƙasashe inda musulunci yake tasowa, za ka je wannan fahimtar ana yada ta ga fili. Haka ma suka ce wata mata ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan matar ta zo ma Annabi, ƙoƙari take yi ta kama Annabi ƙara game da mijinta na wani al'amari da ya faru tsakaninsu. Annabi ya mata hukunci, bata ji hukuncin ya gamsar da ita ba. Ta matsa dai tana ta jayayya da Annabi, sai gashi Allah ya saukar da hukunci wanda bai daidai da hukunci Annabi ba. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
To kun ga anan suka ce waɗannan ƙissoshin guda biyu sun nuna cewa ko Annabi yana fassara Ƙur'ani, fassarar tashi ta zo ba daidai ba. Don haka bisa ga wannan suka ce to ko fassarar da Annabi ya yi ita ma aka yi ta gefe a aji. Fassara yanzu su suka san fassara Alƙur'ani. Suka ce yi yake yana caccanja ma'anoni tare da canzawar zamani. A irin wannan zamanin da muke ciki, inda duniya ta dunkule ta zama guri ɗaya, inda musulmi da waɗanda ba musulmi ba suke zaune guri ɗaya, inda gwamnatoci suke ba na musulunci ba da makamantansu, suka ce dole ne a canja ma Alkur'ani fassara. Suka ce dukkanin fassarar da Annabi ya yi da wani magabaci da littattafai gabaki ɗaya, fassarar tana daidai ne ga lokacinsu. Mu kuma ga wannan namu lokacin dole ne mu tashi mu wa kanmu ta mu fassara. Fassarar Annabi tashi ta can lokaci ne, can take daidai, amma yanzu ba daidai take ba. Don haka littattafai irin su Sahihul Bukhari da sauransu, don ka kawo hujja da hadisi sai a ce maka wannan ai tunanin dauri ne na mutanen da ne. Yanzu an shigo lokacin science and technology, lokacin da duniya ta zamo yadda ta zamo. Don haka yanzu sabon fassara, sabuwar fassara za a wa Alkur'ani. Na farko dole a raba Alkur'ani da tsarin mulki, ya zamanto musulunci ana yin shi ne a cikin masallaci, ita ko gwamnati ta zamo babu musulunci a cikinta, ya zamo gwamnati ta zama secular, ba a shari'ar musulunci ko ƙwara ɗaya, ba a yanka hannun ɓarawo. Sun ce wannan shari'a ce ta da dama dai abinda Allah ke so a yi punishment. To can da punishment ɗin da ya dace yanke hannun ɓarawo. To yanzu duniya ta ci gaba, yanke hannun ɓarawo ya saba ma fundamental human rights. Don haka tun da ya saba ma human rights, wannan hukunci an shahe shi.
Dama shi an manufar Annabi Musa da ya zo, da zamani ya canza, Annabi Isa ya zo, sai aka shafe shari'ar Annabi Musa ko? To Annabi Muhammad ya zo ya shafe shari'ar Annabi Isa, to shi ma Annabi Muhammad ɓangaren shari'ar shi ana shafe shi saboda zamani. Bisa ga wannan, dukkanin shari'a da ta zo da hukunce-hukunce na a ɗar mai na a yi ɓarawo, a yanke hannun ɓarawo ko mazinaci a mai bulala, masu aure a jefe su, ire-iren waɗannan, dukkan waɗannan shari'o'in suka ce a yi fakin nasu ga baki ɗaya, a ji a zuba su cikin kwandon shara, an shafe su. Za a zo da wani hukunci wanda ya fi wannan kyau. Ma nansakh min ayatin aw nunsikha na'ati bi khairin minha. Don haka ga mafi alkhairi bisa ga waɗannan hukunce-hukuncen su ne abin da constitution na ƙasashen duniya ya tsara, ya fi alkhairi bisa ga abin da Alkur'ani ya tsara. Limami zai hau membari shina faɗa maka haka. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Yana daga cikin tafiyarsu, suka ce kuma dole ne tsari ya kasance kamar haka. Aurarrakin nan da ake yi, a ce musulmi ya aure mata huɗu ko? Suka ce to wannan zalunci ne a wannan zamanin. A wancan zamanin ya yi daidai, ya yi daidai da al'adar Laraba da aka aiko Annabi cikinsu. To amma a wannan zamanin bai yi daidai ba. Ayar da ta ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i, suka ce wannan ayar ka sa mata jan biro kai cancelling, ba ta yi ba. Abin da yake daidai, mace ta auri namiji ɗaya, namiji ya auri mace ɗaya. Ko baka goyon baya haka, yau an cusa maka wannan ra'ayin. Mutum nawa ne yake ganin laifin auren mata biyu? Mutum nawa ne yake gani cikin zuciyar shi yana ganin laifin uku ko huɗu? Mutum nawa ne za ka yi lissafa su a cikin al'ummanmu? Ko mutum nawa ne ke a'a, babu wani dalili na cewa bai iya adalci ko bai da hali ko wani abu. A gani yake da turanci ne, shi bature ne, shi ya cika ɗan zamani ne, ya san zamani. Da haka shi gani yake yi mace da ta wuce ɗaya haramun ne ma. Wanda zai aikata ma zai ga cewa wani ba ƙauye ne, ba daji, irin masu tunanin nan na addini na da. Kuma a cikin fina-finai bature ya koya muna haka. Yau gashi mun waye gari mun koya. Haka ma ga shugabanci, suka ce mace na iya shugabanci, ta zama gwamna, ta zama shugaban ƙasa. Don haka ƙasashe irin su Turkey, duk iddi'a'in musuluncin da suke yi, ai mace ta yi shugabanci ko? Wanda muna da hadisin Abu Bakarata Nufai bin Haris, yana nan cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lan yaflaha alqawmu, mutane ba za su samu kuɓuta ba, za su samu riba ba, wallau amrahum mar'a, waɗanda suka shugabantar da lamarinsu ga mace. Mace ba ta shugabanci, amma sun ce don me? Wannan yana nuna inequality of gender. Mu kuma muna son mu nuna equality of gender ko kuma gender equality. Mace da namiji duka ɗaya ne, don haka abin da mace ka yi namiji na yi. Muka ce ƙarya kuke yi. Mace na haihuwa, namiji ya haihu. Mace na al'ada ko wata wata, namiji ya yi. Ka ɗebi jikin mace ka ga suran yadda Allah ya halicce ta, ɗauko anatomy na mace, ka ɗauko anatomy na namiji, suna da bambanci. Ka ɗauko biochemistry na mace, ka ɗauko biochemistry na namiji, suna da bambanci. Physiology mata da maza yana da bambanci. Psychology na mata da maza yana da bambanci. Don haka ko social role nasu ma dole yana da bambanci. Yadda Allah ya halicce su, mace an halicce ta ta ɗauki yaro ta lallashe shi, har aka yi abincin yaro ga jikinta ko? Suka ce mace ta ɗauki nono ta ba yaro za ta ɓata shape ɗin jikinta ne. A can da haka suke kira. Daga baya sai suka ce mun yi ƙarya, mun gano kuskuren mu. Mace ta ba ɗanɗanta nono, cikin nonon nan akwai magungunan da yaro ke sha waɗanda babu inda zai same su face cikin nonon uwar da ta haife shi. Dukkanin wata dabba da za a ɗebi madararta a je a shiga lab A yi aune-aune, a shiga kamfani, a shiga asa injimoma, a yi aune-aune, suka ce ba a iya yin nonon da ya yi daidai da nonon uwa. Babu kamfani, babu technology da zai zo ya maka nono wanda ya daidai da nonon uwa. Ɗan da ya sha nonon uwa har ya girma zai fi ilimi, zai fi ƙoƙari, zai fi lafiya, zuciyar shi za ta fi ƙarfi, zai fi samun garkuwa ga jikin shi bisa ga ɗan da aka shayar suwa ga any formulated milk, madara wadda an ka haɗa, ta gwangwani ce ko ta leda ce ko ta kwali ce ko ta menene. Suka ce sun yi kuskure, ƙur'ani ya yi gaskiya. Allah da ya ce mace ta sha da 'ya'yanta nono ya faɗi gaskiya. Ta yi losing shape ɗin na a samu zuri'a ɗayi ba ya fi ta bar nonon ga jikinta. Duk yadda ta yi, idan tsufa ya zo kuma sai ta losing shape ɗin. Ko akwai wanda za ta tabbatuwa da nonon ta haka yadda yake tana da budurwarta? Dole idan ta cimma wasu shekaru jikin ya canza, ta shayar ko bata shayar ba. Don haka ma ta shayar ɗin zai fi. Suka dawo suka kafa team team na likitoci, aka yi ta yawo duniya ana cewa uwa ta shayar da ɗa nono, an yi kuskure jiya. So ku kalla ku gani. Don haka mace tana da political right na ta zo ta zama shugaba, ta shugabanci al'umma. Ku kalli irin wannan. Haka ma social life, yadda kai namiji kake fita ka yi rayuwa, ita ma mace ba za ka sa ta cikin, a'a, tana da daman duk lokacin da ta tashi ta fita ba da izinin mijinta ba, ta je kasuwa, ta je ta yi abokani waje da komai. Don haka duk wani abu da wata mata ke iya yi Turai, mu ma namu na iyawa. Hijabi, suka ce a cire hijabi a watsar da shi. Tuni shugabannin ƙasa irin su Turkey suka ce an yi banning ɗin hijabi a gurare daban-daban. Ƙasashen musulmi suke banning na hijabin fa, saboda shugabannin duka suna cikin irin wannan ƙungiyar ta musulunci. Dama sun ce za su yi ƙoƙari inda duk shugabanni suke na al'umma su zan irin wannan musuluncin ke gare su. Kuma iri ne ke ga ko lokacin Iraki, ƙasar Iraki lokacin Saddam Hussaini, ai kun ga irin wannan aƙidar suka cusa mishi. Ya zo ya ta faɗa da hijabi, ya ta faɗa da mi, ya ta faɗa da mi, duka mata su fito da tsiraici, babu wata doka a kansu, menene da sauransu. Daga baya da ya kammala wannan aikin sai suka juya mishi baya. Dama ba 'yan goyo ba ne ko? Kun ga daga ƙarshe suka zo har suka kashe shi, bayan dukkanin aikace-aikace waɗanda suka sa ya yi musu. Muna mishi fata Allah ya gafarta mishi. To haka ne shugabannin ƙasashe duka kusan sun koma haka. Akwai na hadisi, hadisin duk da yake malamai sun ce bai inganta ba, amma abin da yake nunawa, idan duniya ta dosi tashi, to kowace al'umma idan ta tashi shugabantarwa za ta shugabantar da wanda ya fi ta iya munafuci. Menene munafuci? Shine irin wannan nau'in na addini. Haka su ne za a yi ta shugabantarwa. Da haka mace na da incin ta sa guntun siket ta fita, mace na da incin ta yi komai, kaga ba ta rufe kan na duka abin da musulunci ya ce mace ta rufe ba sai ta rufe ba. Wannan a can lokacin da wannan shari'ar daidai take, amma a yau wannan shari'ar ba daidai take ba. Suka ce sa'an nan zina, kana da mata ko ba ka da mata, ita mata halatta. Wai musulunci ne, wai musulunci ne. Menene hujja na halaccin zina? Liman ne bisa mimbari na juma'a yake karanta mutane halaccin zina fa. Hujja ita ce qad aflahal mu'minuna.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون.
Wallazina hum li furujihim.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Faman ibtaga.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa qad aflahal mu'minuna, tabbas mu'minai sun yi babban rabo, mu'minai sun yi babban rabo. Su wane ne mu'minai? Allah maɗaukakin sarki ce allazina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda suke a cikin sallar su masu khushu'i ne, sun shagaltu ga sallar, ba su kula da abin da yake faruwa gefe, sallar su kawai ce suke yi, Allah suke masallan, kuma lokacin da suke sallan babu abin da ke cikin zuciyarsu face tsoron Allah. Wallazina hum anil lagwi muridun, waɗanda suke game da ƙarerai da maganganun banza masu kawar da kai ne. Wallazina hum lizzakati fa'ilun, waɗanda suke ga zakka masu bayarwa ne, suna ba da zakka, suna aikata zakkar kenan ko? To sai aka ce wallazina hum, waɗannan da lifurujihim, ga farjojinsu, hafizuna, masu kiyayewa ne, suna kiyaye farjinsu, ba su saduwa da wata mace, in mata ne ba su saduwa da wani namiji, illa ala azwajihim, face akan ainihin mazizansu na aure, matayensu na aure. Na ana tafiya ne da jinsi na namiji, amma mace mata shigo, illa ala azwajihim, face akan matayensu. Mazan da ba su aikata wani aiki na zina, ba su saduwa da wasu mata, sun kiyaye farjojinsu face akan azwajihim, matayensu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da damayensu ya mallaka. Suka ce to menene damayensu ya mallaka? A can da ana fassara da bayi ko? Suka ce ba bayi ba ne. Dukiyarka wadda ka biɗo ta hanya mai kyau ita ce dukiyar da dama ya mallaka. Dukiyar da ka biɗo ta mummunar hanya, ta sata, fashi da makami da sauransu, ita ce abin da hagunka ya mallaka. To idan kana da dukiyarka wadda ka mallaka ta hanya halal, ka je ka shirya da mace, to zan baki ₦10,000 kwana 2 a gidana, ka shirya da ita haka, to tana cikin ma malakat aymanuhum, abin da damaye sun ka mallaka. Don haka irin wannan ya halatta, sai ka je ka nemi mace, ka ba ta kuɗi na halal, ka kawo ta gidanka, ka yi zina da ita. To su waɗanda suke aikata haka, fa innahum ghairu malumin, su ba abin zargi ba ne. Don haka ba a zargin mazinata kenan ko? Amma fa man ibtaga wara a zalika, wanda ya nemi abin da yake baya ga haka, ya yi amfani da dukiya haram wajen nemo matar, ko kuma ya yi fyaɗe, abin ga refin ko ya yi fyaɗe, to fa'ula'ika humul adun, to su waɗannan masu ƙetare iyaka ne. Don haka a nan sai aka ce da duk ayar da ta ce ma malakat aimanuhum ko aimanukum fiye da ta zo, to wannan ayar tana magana ne akan mata waɗanda za ka biya kuɗi ka ɗauko su kai zina da su. Don haka ya halatta matan makwabcinka ma in ta baka shawa ka kira ta ka bata kuɗi, idan ta gamsu, akwai mutual consent, ya zan tsakaninka da ita kun gamsu, ita ta yadda kai ka yadda, ku zo ku haɗa ku yi zina, ba laifi. Ba laifi ɗiyar makwabcinka ma, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka yi zina sau 10 ya fi sauƙi da ka yi zina da matan makwabcinka ko? Ka yi zina sau 10 ya fi sauƙi da ka yi zina da matar makwabcinka. Hadisai ne ga sunan ba su ko da iyaka. Amma ya halatta ka ɗan taka gina ka leƙa ka kira matan makwabcinka, in ta waiwayo ka ɗan gwada mata bandur na 'yan ₦1000, kai mata haka.
Idan ta gani shi kenan ya yi daidai. Malami ne fa zai hau bisa mimbarin Juma'a yana faɗin haka. La haula wala quwwata illa billah. A shekarar 2013 January, limami ya tashi, shine liman na farko da ya tashi cikin al'umma ya bayyana da cewa shi ɗan luwaɗi ne, kuma shi nashi luwaɗi cikin Ƙur'ani ya koyi abin shi. A afuwan, watan Mai shekara ta 2016, watan Mai shekara ta 2000 da nawa 16 ya fito shi nashi kuma cikin Ƙur'ani ya koyi abinai. A wace ƙasa ce? A ƙasar Austria. Shi ya liman na farko. Daga nan fa sai aka samu limamai ridididi, fitowa kawai suke, su ma suna da kilarin kansu cewa su ma suna harkan gay. Don haka aka riƙa karantar da cewa wannan harkar luwaɗin bai da matsala, ba dole sai ka aiki da komai da a cikin Ƙur'ani ba. Idan za ka kasa uku, ka yi aiki da kashi guda, ka saba ma kashi biyu, za ka shiga aljanna. Ya Allah mai rahama ne, Ar-Rahman Ar-Rahim. Don haka in suka ce in ko ba haka nan ba, a kawo wanda ka aiki da Ƙur'ani duk duka. Ka je inda ake so a yawo da hankalin mutane. Duk yadda malami ya kai, sai ka same shi inda ya saba ma Allah ko da yinda ya daidai. Don haka su za su ɗauki ayoyin da suka yi magana akan haramcin luwaɗi, to suna cikin waɗanda ba za su yi aiki da su ba. Wasu cikin suka ce a'a, ai luwaɗi a lokacin yana nufin gay, harkar namiji ya sadu da namiji, amma a wannan zamanin kalmar ta canza fassara. Ganewa ne da yawa daga cikin musulmi abbasi ba, amma kalmar ba haka take nufi ba, ba tana nufin namiji ya sadu da namiji ba, ba haka take nufi ba. Suka ce mafi yawan malaman Ahlus Sunna wal Jama'a su sun tafi akan luwaɗi ga suka ce ina, wannan duka rashin wayewa ne da rashin sanin zamani. January 2013 aka fito ma da ƙungiya ta musulmi ta 'yan luwaɗi, waɗanda nasu luwaɗin cikin Ƙur'ani suka samu abinsu, kuma suna bugun gaba da haka, kuma kira suke yi, suna da maƙudan biliyoyin daloli a cikin bankuna, kira suke yi dare da rana, kuma kullum cikin samun mutane suke masu goya musu baya. Da haka yan tashi LGBT parade da su ake yi, lesbian, gay, bisexual and transgender parade, LGBT parade, yan tashi da su ake yi. Za ka ga malami ya tashi ya riƙa gemu yana muku bayani yadda an kai luwaɗi ya zama halal. Ai ƙasashen Turai yanzu sun yarda da harkar luwaɗi, bai kamata, kuma an gano yanzu cewa is a sexual orientation, bai kamata a yi kyama ba. Wallahi miliyoyin musulmi a haka suke yau cikin duniya. An ce akwai musulmi biliyan 1 da miliyan 700, wasu su ce biliyan 2 ko so, ko dai musulmi nawa ne, wallahi akwai sama da rabi waɗanda haka suke. Sun dai haramta auren mata biyu, amma kuma sun halatta ka nemi matan makwabcinka. Sun halatta luwaɗi. Mace ta fito da tsiraici ba komai ba ne, wanda mu mun saci wannan a cikin ƙasashenmu. Duk da yake kai ba ka ja aya a kai ne, amma kuma don ka ga mace ta fito da tsiraici za ka ga ba komai ba ne, wayayya ce, 'yar zamani ce, 'yar boko ce. Sadan su kansu mata haka suke ji, idan mace fito da tsiraicin ta yi kwalliya ta fito tana rangada cikin mutane ba, ita ba kowa ba ce. Ko ba haka suke ji ba? In kai mata magana ka ce mata ai Allah ya ce kaza, za ta ga laifinka. Tunanin nata ya juye, ya fara tafiya cikin liberal Muslims kenan. Rubuce-rubuce da dama a cikin intanet na musulunci in ka duba, da dama duka liberal Muslims ne ke yin su. Da kana ɗan boko nan za ka cira, maimakon ka ɗauki littafi ka je makaranta malami ya faɗa maka karatu, za ka yi ta karatu through internet. Ƙarshen ta za ka faɗa hannun irin waɗannan mutanen, za su yi ta yawo da hankalinka, za su yi ta halatta maka abubuwa.
Har sai ka waye gari dukkanin abin da ake na zamani kana ganin shi daidai yake, musulunci ne. To duka wannan yana cikin yaƙi da ruwan sanyi wanda suke muna. Sun ce idan ba mu kakkasa su sun ka zamo kashi-kashi ba, ba za mu in musu ba. Musulmin nan biliyan 2 idan suka tsayu akan kalmar Allah, kafiri biliyan 20 ba zai yi musu ba. Fa ba mai musu ɗai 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 mu raba su da addinin Allah, wanda mu ko Allah madaukin sarki ya hane mu da kakkasa addinin mu ko? Allah madaukin sarki yake cewa wala takunu minal mushrikin minal ladzina farraqu dinahum.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah madaukin sarki ce kada ku zamo cikin mushrikai. Su wane ne mushrikai? Min allazina farraqu dinahum. Ku zamo daga cikin waɗannan da sun ka kakkasa addinin su. Wata qira'an ta ce faraqu dinahum, suka rabu da addinin su. Wa kanu shi'a, suka zamo ƙungiya ƙungiya. Kullu hizbin, kuma idan ka lalabe su zaka tarar da kowace ƙungiya bi ma ladaihim farihun, ga abin da wannan ƙungiyar take kira gare shi wanda ta runguma da shi take farin ciki. Idan ka ambace shi, members na wannan ƙungiyar za su yi maka kabbara. Idan ka ambace wani shi ko ba za su yi kabbara ba, za su yi shu, domin su himma su ga wannan abin wanda ƙungiyar su take kira gare shi. Ba su kula da dukkanin sauran sha'ani na addini, su dai wannan ƙungiyar tasu. To Allah ya hane mu da mu yi haka. Wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu da mu yi jayayya, mu yi saɓani har ƙarfinmu ya tafi. Idan kafurai suna yi muna, waɗanda suke tsoron mu jiya yau su dawo ba su tsoron mu. Mu rungumi musulunci, dama da musuluncin ne ake tsoron mu. Sa'an nan mu yi musuluncin nan kamar yadda aka yi shi lokacin annabi. Ba wanda ya isa ya canza musuluncin nan daga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi. Sai mai irin na Imamu Malik da yake tafsirin kalmar aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yace tun daga wannan lokacin abin da ya zama haram wannan lokacin haram ne har tashin kiyama, abin da ya halatta wannan lokacin halal ne har tashin kiyama. Don haka zina ba za ta zama haram wancan lokacin ba, yanzu ta dawo ta zama halal, saboda zamani ya canza, al'amura sun canza da sauransu, yanayi na rayuwa ya canza, wayewar 'yan adam ta canza da sauransu. Aka samu wasu daga cikinsu suka ce azumi ba wajibi ba ne, ma dama kana ma da taƙawa ba sai kai azumi ba, domin Allah madaukakin sarki cewa yake yi ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Suka ce ai Allah cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku. An wajabta shi ne la'allakum tattaqun, la'allakum da za ku yi taqawa, ku zama masu kiyaye dokokin Allah. Don haka da kun yi taqawa, kun ji tsoron Allah, ba sai kun yi azumin ba, baka ba dole ba ne. Suka ce sallah ba dole bace, suka ce shan giya ba laifi ba ne, cin nama alade ma ba laifi ba ne. A haka suka je suka yi ta ɗaukar shubuhohi, wanda wannan shi liberal Islam. Idan ka tafi ƙasashen musulunci na yamma, misali je ƙasar Turkiya, ƙasar Turkey. Idan ka je ƙasar Turkey, je da matarka ta sa hijabi ta shiga cikin makaranta ko ta shiga cikin ofisoshi, yanzu za a kama ta, saboda tsarin musuluncin da suke aiki da shi liberal Islam ne. Ka je ƙasar Malaysia, In dai gwamnatin musulunci ce za ta hana tsiraici ko? To ka je ka ga yadda ake yawo da tsiraici, bata damu ba. Ana za ka ga idan ka je Turkiya gashi ana sayar da giya, ana sayar da alade, duka ana ci. Ga ƙasashe nan daban-daban na musulmi duka ana wannan. Don haka Islam nasu sun ce ba mai tsauri ba ne, mai sassabci ne, wanda zai yi daidai da secular society na wannan zamanin. Gwamnati ba za ta riƙa katsalandan cikin harkokin al'umma ba. Mutane za a bar su kai ka yi fahimta ka ta addini yadda ka ga yahi maka. In ma ka ga sallah ba wajiba ba ce, ga ka komai. In ma ka ga sallah haramun ce, je kai ta kiran mutane kana musu wa'azi sallah haramun ce, komai ba a yi. Azumi in kayan baka yi baka ya ciki. To ku kalla ku gani, wannan yana daga cikin hanyoyin ruwan sanyi da ake bi a ainihin yaƙi musulunci. Yana cikin hanyoyi na ruwan sanyi da ake bi a yaƙi musulunci, cold war kenan. Sannan suna nan suna ta fina-finai har na harkar gema da nan suna nan suna yi, suna nan suna ta yi. Daga cikin liberal Muslims in ma na taɓa ba mu misalin wasu, ina ganin yanzu an kai shekara 4 ko 5 da suka wuce. Akwai matar da ta buɗe baki ta ce babu ɗan ta'adda kamar Annabi Muhammad ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma wai musulma ce. Wai mu ba mu iya gane wannan fahimtar, amma ita wannan fahimtar tana da ita ayoyin Qur'ani, tana da ita a hadisan ma na Annabi. Sannan musulunci kurkuku ne wanda aka sanya mutane za su yi tsaye sai sun fitar da mutane a cikin wannan kurkukun. Haka wannan mata take faɗi. Akwai ire-iren su da dama, akwai su ga sunan cikin Saudiya yanzu haka fafutuka suka a cire hijabi, wannan wajabcin na hijabi a cire shi. Sa'annan suka suke gwamnatin Saudiya ta hana kallon pornography. In ka je Saudiya ka shiga intanet ka kama wani fim na pornography, za ka ga ayan blocking intanet din, ba komai aka bari ba ko. To suka suka suna aibanta ya saba ma yanci na bil'adama, a bari a rinka yada wannan. Kuma su musulmi ne. Ka ga mutum ya rungume ɗakin Ka'aba yana ta addu'a, kuma ga ya fito, ka tambaye shi ci maka haka. Sa'annan sun ce kuma yana cikin zalunci namiji ya gaji kashi biyu na gado, mace ta gaji kashi guda. Ka ce dole ne a gama a raba daidai wa daida, equality of gender ko kuma gender equality, mace ta gadi yawan abin da namiji ke gado. Akwai ma shekaru masu tsawo da aka yi fira da wata mata a cikin BBC, wannan ta turanci, ga ta nuno ta wai babban malaman musulunci ce, amma ga ta da guntun siket, ga nonuwanta ga fili, ga gashin ta ta sa abu ta ɗarme shi, duka da mutsanta ga fili, wai babban mallama ce, tana daga cikin mafi ilimin addini, mafi tsoron Allah kenan na wanga zamani. Wannan matar AI, idan aka duba mazhabar Imamu Abu Hanifa da mazhabar Imamu Shafi'i, za a ga kaza ka hujja take so ta kawo mace ta gaji daidai abin da namiji ke gado, daidai gadon ya zama daidai wa daida. Sannan ai Alkur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki ya yi kira ya ce ai adalci. Wannan kalmar ta adalci idan aka fassara ta kaza kaza ta shiga bayani, mace da namiji su gado. Wannan aya ta lizzakari mislu hazzil unsayni ta ce wannan aya is outdated, a aje ta gefe, ta yi expiring. Kuma wannan musuluncin shine ake so ya maye wannan zamanin. Babu mamaki kuma shine za a yi har a cimma zamanin nan da Annabi ke cewa ka zo ka samu al'umma ka faɗi Kalma Allah, kowa ya tsura ma ido, babu wanda ya san abin da ake nufi da Allah. Sai an samu wani tsoho can ya ce wallahi ya ji can uwaye ne can cikin kakanni ne na ko uwaye ya manta ana faɗin Allah, ya ji an ya ji ya taɓa jin kalmar. Saboda sannu sannu za a ɗauke mutane daga musulunci a maishe su zuwa ga wani abu wanda ba musulunci ba, sannu sannu. Don haka a takaicen takaitawa, 'yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Dukkan wata fahimta ta wadda aka ce musulunci ce wadda babu ta lokacin Annabi, to ko a wannan lokacin ba musulunci ba ce. Abinda duk bai zama musulunci ba a can da, ba zai zama musulunci ba a yanzu. Mu kiyaye. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Akwai yau kuma wani bawan Allah wanda mun ka samu na biyu, wanda shi ma zo zai musulunta. Ka ɗan rage tsawo kaɗan. Menene sunanka? Adekunle Adebayo ko? To Adekunle, ka san abin da ake kira musulunci? Musulunci shine ka shaida babu macancancin bauta face Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Za ka bauta ma Allah ne shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba, kuma bautar za ka yi ta ne ba bisa karantarwar Annabi Musa ba, ba bisa karantarwar Annabi Isa ba. Za ka yi ta bisa ga karantarwar Ƙur'ani, karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ka gamsu da haka? Wani ya tilasta maka kai haka? Kaga ka wuce shekaru 18 ko? Haka babu wanda ya tilasta maka, kai ka ji kana sha'awar musulunci. To za mu baka kalma wadda da ita ake shiga musulunci. Na musulunci ba a biya wani registration fee na shiga musulunci. Idan za ka shiga musulunci, kalma ce za ka ambata. Za ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga daga yau Adekunle Adebayo ko, ka zama musulmi. To idan ka zama musulmi kuma, wannan sunan naka za ka canja shi ne, ka ɗauki suna daga cikin sunayen musulunci. Sai ka zaɓi duk sunan da kake so daga cikin sunayen musulmi. Ka fahimta? Sai zamanto daga yau a riƙa kiranka da wannan sunan. Wanda suna ne ka zaɓa? Abdulmalik ko? To daga yau ka tashi daga Adekunle ka koma Abdulmalik. Yanzu zan barka, za ka je ka fuskanci kwamiti domin su tattauna da kai. Allah madaukin sarki ya karɓi musuluncin ka, ya karɓi musuluncin mu da sauran musulmi gabaki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.